Alhaji Sa'idu Mai Kano, a matsayinka na jagoran matasa Fulani makiyaya a Najeriya, me za ka ce kan wannan hari da ya rutsa da makiyaya da dama kan iyakar jihar Nasarawa da Benue har suka rasa ransu yayin da suka tafi karɓo shanunsu da aka kama a Benue?
To, assalamu alaikum, sunana Sa'idu Mai Kano, kuma shugaban matasan Fulani a Najeriya. Hakika hankalinmu ya kaɗu don wannan abun da muka ji, abun da ba mu taɓa ji ba. Saboda sun je karɓo sanunsu ne wanda aka fi ma nuna masu fin ƙarfi, aka kama sanun nan aka kai su wani shingen da ake ajiye sanu a jihar Benue. Kuma aka sa ma sanun nan tara kowane saniya 50,000. To, cikin sanun suka kai kuɗin taron naira miliyan 27, suka karɓo sanunsu. To Malam Nasiru, kun ga sanun nan ba na mutum ɗaya ba ne, kowa yana da nashi. Suka kira junansu, to kai ka zo ka fidda naka, ni ma fidda nawa, tun daga abun da aka bamu, sauran wai za su bamu, amma ba su mayar masu ba. To garin za su raba sanun nan ne aka sake bin su da jirgi daga sama, aka zo aka yi masu kisan mummuke, wato aka yi masu yaƙin kare dangi, dukkansu aka kakkace su a wuri. Kuma wannan Fulani babu barawa a cikinsu, tunda sai da aka yi magana da su, sanunsu ne aka tura, kuma sun karɓi belin sanu.
A shin waye kuke zargi da, ko kuma in ce shin wayannan ma makiyayan guda nawa ne ma suka rasa ransu a wannan wajen?
Ai makiyayan nan ina ga sun kai 40 wanda suka rasa ransu a wannan hari.
Ana da labarin kamar labari ne aka samu wanda bai inganta ba watakila daga baya, cewa ba mamaki waɗannan makiyaya 'yan ta'adda ne ya sa aka kai harin.
Babu wannan duk wanda muka san su ne, ba su da wani damuwa ko guda ɗaya akan dukiyarsu ne. Ba wani ɗan ta'adda ko ɗaya a cikinsu, duka yara ne masu hankali da dattabai, su ne aka masu wannan kisan gilla.
Alhaji Sa'idu, jihar Nasarawa da kwamishinan 'yan sanda ta kakakin rundunar 'yan sanda, ina jin ya je wajen ma ya jajanta, gwamnan jihar Nasarawa da gwamnatinsa ma sun jajanta, har ma wasu jami'ai ma da su aka yi jana'izan waɗannan
Eto, jihar Nasarawa suna ansa umarni ne daga gwamnatin Najeriya, kuma mun gode da taimakon da suka yi da kwamishinan 'yan sanda da kuma gwamnan jihar Nasarawa. Amma mu halama yana nuna mana gwamnan Benue baya ansa umarni daga gwamnatin Najeriya, kuma ba mu san inda aka zauna aka raba Benue da Najeriya ba. Wato wannan abun shi ke ɗaure mana kai. Amma duk da haka mun haɗu, mun zauna, mun yi rubuce-rubuce, za mu fitar zuwa gobe.
Wato ma'ana kuna so ku aika korafin ku kan wannan abin da ya faru saboda a ɗau mataki a kai?
Kwarai, ya kamata a ɗau mataki. Ina kira ga shi mai alfarma Sarkin Musulmi, tunda shi ne kamar uban ƙungiyoyin Fulani gaba ɗaya. To ina kira gare shi da sauran sarakuna wanda suka jibanci wannan harka na Fulani, su ma su tashi saye. Wannan abun da aka mana ba a taɓa mana irin shi ba. To ya kamata a tashi a haɗu a ɗauki matakin da ya dace domin a wayannan mutanen da aka masu haka a kwato masu hakkinsu da cutan da aka masu. Domin idan ba ku manta ba, yanzu yaransu sun koma marayu, matansu kuma sun koma kuma ba su da aure, suna ta kaba. To wannan kuma dukiyansu, ga wancan an karɓo belinsu, sanu an kashe, sanu an kashe Fulani. To kuma ga kuɗin da aka sayar da sanu aka kai kuma ya ɓata duka a ribibi. To wannan abun ba abun da ya fi shi muni sai dai tashin kiyama kawai.
Alhaji Sa'idu, me yasa su Fulani, tun da jihar Benue ta kafa wannan dokar ta ba ta son aiki wa jihar ta ma, ba sai su ba guje wa jihar ba su riƙe a jihar Nasarawa?
Daga Nasarawa State ne za a je a kan iyakan, za su je da sojoji da hukuma, sai su turo sanun Fulani su sikar da su wuri. Ba wai da suna shiga jihar Benue ba ne. Benue ba kamar yadda na gaya maka, kamar tana iko da 'yancin kanta ne. Kuma ba mu taɓa gwamnati a Najeriya da na soja da na farin fula tun ran da Najeriya ta karɓi 'yanci har yau yadda za a ce akwai wani gwamnan jiha Da tana gagari fadan shugaban kasa. To wannan gwamnatin da muke ciki, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Mu roke Ubangijin Allah ya raba mu da wannan gwamnati lafiya.
Amma Alhaji Saidu, in ka kula, ai waɗanda suke da mukamai na zartarwa suna da wata kariya da ba a iya hukunta su ko kai su ƙara kotu lokacin da suke mulki, sai dai bayan sun sauka.
Eh to, in an samu wasassiyar gwamnati ba, amma in an samu gwamnatin da take ɗaure kamar Chief Olusegun Obasanjo, lokacin da Joshua Dariye ya yi wannan abun a abun nan ya state ta gagare shi a Filato, ba an kafa dokan ta bashi ba, an kore shi ma, an tarwasa gwamnatin. Gwamnan soja, tsohon soja ya zo ya riƙe Filato, sai da aka samu zaman lafiya.
O, kana labarin Chris Ali da aka sa a Plateau ya zama kantoma?
Ƙwarai, an rusa komai aka sa shi lokacin Obasanjo. To Obasanjo tsohon soja ne, Buhari tsohon soja ne, shi me yake jira? To gashi yanzu zai sauka.
Amma ai Alhaji Saidu, ba daidai ne ka zayyana gwamnatin da ko da yake kacewa tsatsiyar gwamnati, amma ina jin ba da shugaban ƙasa kake bai.
A'a, ai duk gwamnati wanda suke gwamnatin nan su riga sun mika wuya. Bore ya hau, gwamnan Benue ya zagi shugaban ƙasa, ya zagi kowa, ba matakin da aka ɗauka a kan shi.
Wato abin da nake faɗa, ka san kowace jiha, kowace gwamnati da tsarinta. Watakila ita gwamnatin Obasanjo takan yi abu ne yanayinta daban. Shi shugaba Buhari, in ka kula, kafin ya ɗau mataki sai ya bi tsarin mulki, ya girmama matsayin kowa tukun.
An zaɓe shi domin ya kare rayukan mutane da dukiyoyinsu. Idan kare rai ya zo kuma, idan ana kashe mutane, tunda su ne suka yi zaɓen, to za a iya yin komai bisa ga tsarin mulki. Ai shi Obasanjo ba kai tsaye ne ya kafa wayannan ɗin ba, shi ma ya bi tsarin mulki ne na kundin tsarin mulki na 1999 ya kafa wannan kantoma. Ba wai ya ɗauko shi daga sama ba sanin majalisa ya kai shi Plateau ba.
Kuma kuna tunanin da kantoma ya dace a kafa a Benue kenan?
Eh, da an kafa shi tuntuni, amma yanzu ai gwamnati ya kare.
In gwamnati ta kare, ai watakila nan gaba, ai ba yanzu ƙarshen gwamnatin Najeriya ba kenan ai. In Allah yadda za a yi zaɓe lafiya kuma ba za
Allah kawo mai zuciyan da zai yi hakan, wanda zai riƙe kasan gaba ɗaya.
Shi ma kansa gwamnan jihar Benue din, ai wannan matsa dawowa na biyu kenan, zai gama mulki a tare da shi shugaba Muhammadu Buhari.
To in za su gama mulki tare, to wa zai biya mu asaran da aka yi? Shugaban kasan ne zai biya mu ya sauka, ko gwamnan ne zai biya mu?
Yanzu ai tun da kun ce ga takardu nan da kuka rubuta, sai a jira a ga kuma sakamakon amsar da za a samu.
Eh, wanda aka rubuta ba yau ne aka fara rubutu ba, amma ba a taɓa yin komai ba, sai dai ba za a fasa ba.
Alhaji Sa'idu Mai Kano, bayan nan bari mu rufe da wannan. Shin idan kuka, tunda kun ce kuna rubuta wasiƙu ba a amfani da su, yasa ko ba za ku canza salo ba, watakila ko zuwa kotu ko wasu abubuwa irin waɗannan, ko hukumomin
Yanzu idan muka gani Wato idan ba mu ga nasara a wannan takardun ba, dole mu kai su kotu.
kare bil'adama?
Kotu ne kuma za su mana aiki tsakaninmu da su.
Wato dai waɗannan jinin waɗannan mutane da aka kashe su da kuke cewa mutanen kirki ne, ba za ku bari ya tafi haka kawai ba.
Wallahi ba za mu bari ba. Iya karfinmu za mu saya a kan hanyar da ba za ta saba ma ka'idan addininmu ba da kuma ka'idan dokokin kasa ba. Kuma daga ƙarshe, a matsayina na shugaban matasan Fulani, ina kira ga matasanmu na Fulani, kar wani ya kuskura ya ce zai ɗauki doka a hannu. A jira a gani matakin da za a ɗauka na a hukumance da kuma a shari'ance, mu ga abin da Allah zai yi.
Alhaji Sa'idu Mai Kano, mun gode ƙwarai da gaske.
Na gode.